Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Yadda wani ɗan ta'adda ya fito ya tura wani saƙon gaggawa zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani, akan wani gagarumin al'amari wanda yake faruwa a halin yanzu. Wanda wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara ka ji abin da wannan ɗan ta'adda ya bayyana. Haka zalika ka saurara ka ji irin saƙon da ya tura zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan irin yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika wasu da yawa suna kira ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, shine ƙasar Jamhuriyar Nijar in za ta huta gaba ɗaya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro wannan saƙo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara mai sauraro, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda babu shakka mutane da yawa a yanzu haka suna ta maganganu akan lamarin 'yan ta'addan Nijar ɗin. 'Yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka a koda yaushe suke kawo farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma a koda yaushe burinsu shine su ga cewa sun ga bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda muna fatan Allah ya maganin waɗannan 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin. A halin yanzu ɗaya daga cikin ɗan ta'addan ya fito ya tura wani saƙo zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda wannan saƙo yana da matuƙar muhimmanci duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tsaya ya saurara. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Nijar ba ne ba, to tabbas kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari bidiyon domin ka saurara ka ji abin da ya bayyana a halin yanzu akan irin yadda al'amura da dama suke faruwa a wannan ƙasa ta Nijar ɗin. Ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji abin da ya bayyana a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji abin da ya bayyana a halin yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kai mutane, don Allah mutanen Tawa, ku yi hankuri, kar ku tadda mana hankali. Ku yi hankuri. Wallahi ɗan bura uba Bahaushe bai jimirin kibiya ga zuciya. Kun tabbatar da haka nan, ku yi hankuri. Wannan soja da ba ku shawara na wai har da taɓa mai kuka yi, ku yi hankali. Wannan gurguwan shawara na ya ba ku. In ya yi mai zahi, sunana Kacalla ɗan Dogon Duji ne, ya zo ya kama ni, ya kai ni gaba ga General Tchiani in faɗi. Bisa ga gaskiya na. Lalle in an ga ɗan ta'adda a kashe, wanda mai kashin ka baka bari shi. Amma ka ga dukiya cikin gona, ka ce ka kama mai su ka kashe. To shi ma mai gonan sai an kashe shi. Babu mai kashe ma ka bar shi. A'a. Ɓanna ce. Kakin ma wanga abu ya faru, tun ga kakinnin kakinninmu, ɓanna tsakanin makiyayi da mai gona ana yin su. Kuma haraka bai rikice haka ba. Duka, duka wannan rikici da kun an ka yanzu ƙoshi ne kun kai, wallahi ƙoshi na kun kai. Ƙoshi ne kun kai. Kun ci wake, kun ci ismil, kun ci abincin Turawa, kun ci na Larabawa. Kun yi ƙiba, kun yi wuya, kun cika zinari ya koma kamar ruwa.
Har da bori kuka yi.
Har da borin ƙarya kuka yi.
Na dawa.
Ka fahimta? To, yanzu lokacin da kuke da yunwa, Mutum sai a soka mai hannu cikin baki bai cizo. To yanzu daɗa an ƙoshi. Da ma an ce da an ƙoshi za a tadda matsala. To haka ya zo. Da Najeriya da ta ƙoshi ana waƙi da kuɗi, ana harkoki, an ka kama zuwa ana iske, ana yankewa, ɗan kidnapping sun ka shiga, haraka duka ta dabirce. Yanzu har suna ɗaukowa mutanen Benin su kawo cikin Niger. Hey, cikin Najeriya, a bi rugga-rugga ana kashewa. To ku ko kuna son ku kawo ma Niger haka nan ko? To ku bari, kashedi, kashedi, mun yi muku gargaɗi. Mun yi muku gargaɗi ta musamman. Kar ku ɗauka wannan shawara ta soji.
Mun iya halbin kibiya.
Wallahi wannan shawara gurguwan shawara ce fa. Wallahi gurguwan shawara ce fa. To, kai ko Tchiani kana ji abin da sojojinka ga faɗi. Kenan yanzu in an ce haka, in an ce haka kenan kowa ya koma, kowa ya ɗauki wuta ya koma ya gadi kanshi ko? Ya yi mulkin kai ne kenan. Eh? To, wallahi ai hankali. Niger ba mu so abin da kawo ma Niger matsala. Eh, kuma mu ɗiyan Niger ne, cikakkin ɗiyan Niger. Tchiani Abdurrahman, inda an ka aihe ka nan na muka biya lonho, nan muka biya jangalinmu Abala Filinge. Nan na kake, mu ma nan muke. Kenan ba a gwada muna Niger. Kar ku ɗauke muna dabbobi, kar ku ɗauka mu kaman tsuntsaye, ba tsuntsaye ba ne. Yalla ma mun hi ku ma daraja ga Niger. Tunda mu mun ka san gabas, yamma, kudu, ko ina cikin Niger, saƙo-saƙo, lungu-lungu. Kuma ku tabbatar da radda an kai haka, wallahi Hausawa kun faɗi. Tunda ku ga kawo haƙi, mu saya, mu sha, mu kawo muku dabbobi, ku saya, ku tai ku ci. Wallahi da radda mun ka bar ku da jajayen mutane, ranar kasuwar ku ta mutu, kun ci uwarku. Wallahi da radda an ka ce jajayen mutane mun ka gwabce da ku da su, wallahi kasuwan ku ta mutu, ta mutu har abada. Babu ita. Eh, babu ita. Bi rugga-rugga ana kashewa. To ku ko kuna son ku kawo ma Niger haka nan ko? To ku bari, kashedi, kashedi, mun yi muku gargaɗi. Mun yi muku gargaɗi ta musamman. Kar ku ɗauka wannan shawara ta soji.
Mun iya halbin kibiya.
Wallahi wannan shawara gurguwan shawara ce fa. Wallahi gurguwan shawara ce fa. To, kai ko Tchiani kana ji abin da sojojinka ga faɗi. Kenan yanzu in an ce haka, in an ce haka kenan kowa ya koma, kowa ya ɗauki wuta ya koma ya gadi kanshi ko? Ya yi mulkin kai ne kenan. Eh? To, wallahi ai hankali. Niger ba mu so abin da kawo ma Niger matsala. Eh, kuma mu ɗiyan Niger ne, cikakkin ɗiyan Niger. Tchiani Abdurrahman, inda an ka aihe ka nan na muka biya lonho, nan muka biya jangalinmu Abala Filinge. Nan na kake, mu ma nan muke. Kenan ba a gwada muna Niger. Kar ku ɗauke muna dabbobi, kar ku ɗauka mu kaman tsuntsaye, ba tsuntsaye ba ne. Yalla ma mun hi ku ma daraja ga Niger. Tunda mu mun ka san gabas, yamma, kudu, ko ina cikin Niger, saƙo-saƙo, lungu-lungu.
To mai sauraro,
kuma ku tabbatar da radda an kai haka, wallahi Hausawa kun faɗi. Tunda ku ga kawo haƙi, mu saya, mu sha, mu kawo muku dabbobi, ku saya, ku tai ku ci. Wallahi da radda mun ka bar ku da jajayen mutane, ranar kasuwar ku ta mutu, kun ci uwarku.
Domin mutane da yawa suna
Wallahi da radda an ka ce jajayen mutane mun ka gwabce da ku da su.
Yake kasancewa a yanzu haka a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda babu shakka a yanzu haka burin mutane a koda yaushe shine su ga cewa an kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, sun daina fitowa suna addabar ƙasar Nijar, ballantana ma su ringa tura saƙon gaggawa, saƙon rashin mutunci zuwa ga shugaban ƙasa. Haka zalika kuma ya kamata a ce a yanzu haka Duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ci gaba da yabawa shugaban ƙasar Nijar, domin ta hakan ne zai samu ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa ya kawo ayyuka cikin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma ya kawo wasu ci gaba wanda a yanzu haka mutane da yawa za su yi alfahari da shi a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya ci gaba da kawo ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya ci gaba kuma da kawo ɗauki a dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar na ci gaba. Domin a yanzu haka mutane da yawa gani suke duk wani ci gaba da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo wannan ci gaba. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu za ka yi masa bisa irin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai akwai waɗanda a yanzu haka burinsu shine su ci gaba da daƙusar da ƙasar Nijar ɗin, ba don komai ba illa su ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta zamto koma baya a koda yaushe. Wanda muna fatan Allah ya mana maganin duk wani wanda baya son ci gaban waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya. Kuma a yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan irin yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan irin yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya mana maganin 'yan ta'adda gaba ɗaya da ma wanda ya kasance maƙiyin ƙasashenmu ne gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.